Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da irin ci gaban da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar sakamakon mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wasu da yawa sun bayyana cewa ya dace a ce a yanzu haka an samu ci gaba wanda za a yi alfahari da shi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar za su yi tunƙaho da shi. Sai dai wasu da yawa daga cikin maƙiya mulkin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani su ne suke bayyana hakan. Su kuma waɗanda suke ganin cewa Abdurrahman Tchiani shugaba ne na gari suna bayyana cewa an samu ci gaban da ba a taɓa samu ba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro a yanzu haka in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to yana da kyau dai ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar masu muhimmanci, wanda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan lamari. Wanda idan ba za ka manta ba mai sauraro, na san ka san irin mulkin da ake gabatarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa sun fito suna tsokaci a kan mulkin. A yanzu haka mai sauraro, za mu kawo muku waɗannan cikakkun rahotanni domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, domin idan har ka tsaya ka saurari waɗannan labaran, za ka ji wasu al'amura masu muhimmanci dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu saka muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ministan kiwon lahiya, Medecin Colonel Major Garba Hakimi, ya jagoranci wani zaman taro a yau ɗin nan akan kwamitin nan mai kula da sha'anin tattalin arziki a fannin kiwon lahiya da kuma tsare-tsaren ayyukan da za a yi a wannan shekara ta 2025, da yin raskwana na ganin ci gaban da aka samu da kuma ƙalubalen da ake fuskanta, tare da ban hannun abokan hulɗar Nijar masu hannu da shuni. An samu halartar wakilan jihohi takwas na Nijar a sha'anin kiwon lahiya a wannan zaman taro na tuntuɓar juna da ƙara ma juna sani, inda za a kwashe kwanaki 5 ana tafka muhawarori domin lalubo hanyoyi nagari da za a bi domin ƙara kyautata ƙoshin lahiya al'umma. Daga nashi waje, ministan gine-gine hanyoyi Colonel Salisu Muhammad Salisu ya kai ziyara a sabuwar gadan nan ta Sorai, cewa da Pont Sorai, domin ganin ci gaban ayyukan da ake yi. Ƙarin bayani tare da Balkisa Maman Isaka.
Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya minista mai kula da gine-ginen hanyoyi Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ya yi ziyarta da tafi a kilga a sabon pont na Sorai. A yau da safe ya ziyarci hanya da take gab da karewa. Cikin kashi 100 na wannan aikin, an kai ga kashi 97. Gadar da ake sa ran buɗe ta nan ba da daɗewa ba, wata 5 aka yi ana gina ta. Sauƙi ya zo wajen kai da kawo jama'a insha Allah.
A ci gaba da labarin namu, gidauniyar ceton ƙasa FSSP da magabatan ƙasar nan suka girka domin tahiyar da ayyukan ƙaruwar al'umma, a yau da safe mataimakin shugabar gidauniyar ta ceton ƙasa ya miƙa ma wasu jami'an tsaro Na 'yan sanda riguna na ruwa domin gudanar da ayyukan nasu yadda ya kamata, musamman ma a wannan lokaci na damana da muke ciki. Wannan kin kuwa a cikin gudunmuwa da 'yan ƙasa ke badawa ne, ga kuma abin da suke cewa bayan an miƙa musu.
Ina nan ne da sunan Police National. Mun zo nan Fonds de Solidarité don mu amshi contribution na 'yan ƙasa wanda suke so su kama wajen tahiya. Wannan contribution ce ta rigar ruwa, surtout wannan lokaci na damana, ma'aikata suna nan bisa hanya suna aiki. Wannan riga za ta taimaka musu wajen cimma aikinsu. Muna godiya ga wannan wanda suka ba da contribution kinsu saboda su gani mun ci gaba da aiki yadda ya kamata, kuma muna godiya ga magabata.
Sai misa a jihar Damagaram, a kanton Gafati cikin gundumar Murya, inda a jiya ne aka yi sabgar naɗa ɗaya daga cikin manya-manyan hwadawa a matsayin sada, cewa da Alhaji Musa Mudi. Sada yana ɗaya daga cikin manyan mashawarta na chef de canton na Gafati. Kasim Mutari da Sabi Manzo sun aiko mana da wannan rahoton.
Haka ne, kanton ɗin Gafati cikin departament ɗin Murya na ƙara ƙarfafa, na ƙara ci gaba ta hanyar wato mutane masu daraja da ake ci gaba da karamawa domin kasancewa a matsayin lawanai ko manya-manyan fadawa ko kuma ma manya-manyan mashawarta na wannan masarauta. Daga ciki ne aka nada Alhaji Musa Mudi Muhammad a matsayin sada, wato ɗaya daga cikin manya-manyan mashawarta na mai martaba chef de canton na Gafati, Hafisu Lawan Waziri. An yi wato wannan alkarya cikin kaɗe-kaɗe da raye-raye a gargajiyance wanda aka saba tun kakannin kakannu a wato wannan masarauta, ɗaya daga cikin manya-manyan masarautu da jihar Damagaram ke kunshe da su. A cikin hudubar da ya albarkacin wannan sabga, chef de canton na Gafati Hafizu Lawan Waziri ya nuna mahimmancin wato matsayin sada da irin nauyin da ya rataya a kan shi da kuma yadda aka gadi irin waɗannan masarautu daban-daban a cikin wannan jiha ta Damagaram. Daga nashi wajen, Alhaji Musa Mudi Muhammad, wanda Allah ya ba wato wannan makami a ƙarƙashin inuwar wannan masarauta ta kanton ɗin Gafati, ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi da godiya ta musamman ga mai daraja sarkin kanton ɗin Gafati da dukkan waɗanda suka kawo tasu gudunmuwa har Allah ya nuna mana wato wannan rana aka kuma wannan sabga.
Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala mai girma mai komi da ya gwada mun waga rana, rana ta albarka. Ina son yi godiya ƙwarai da gaske ga mai girma chef de canton de Gafati, wazirin Damagaram, Alhaji Hafizu. Muna godiya ƙwarai da wanga amana da ya bamu, kuma mun kama da hannu biyu, kuma za mu riƙa insha Allah. Kuma muna so mu godiya ga sarakan duka da suka zo nan cikin wanga zaman ga, muna musu godiya, Allah sa musu albarka, kuma mun gode ƙwarai da gaske. Kuma muna ma an Gafati duka godiya. Ina so in ce musu nan gida ne, mun zo gida, aka ce wannan ya bar gida, gida ya bar shi.
Lokacin da yake jawabi albarkacin wannan sabga, wakiltaccen hukuma na da'irar wato Zarmu da kuma Gafati, Malam Garko Abdullahi, shi ma ya nuna jin daɗin shi da farin cikin shi. Ya yi godiya da sunan magabata na ƙasar nan tamu gabaki ɗaya, da sunan magabata na wato Murya, da sunan magabata na jihar Damagaram. Ya nuna cewa wannan yana daga cikin ƙara karama jama'a waɗanda ke kawo tasu gudunmuwa, kusan sarakunan gargajiya, kusan hukumomi na ƙasar nan tamu, domin ƙara samun sabon lumfashi ga jamhuriyar Nijar, refondation inda muke ciki, da kuma samun cikakken 'yanci. In shi Garko Abdullahi, babu shakka wannan yana daga cikin irin namijin ƙoƙarin da mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darmai Abdurrahman Tchiani da kuma firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine suka saka a sahun gaba don neman ci gaban ƙasar nan tamu akan wato fannoni daban-daban. Jiram kaɗan bayan kammala wannan sabga, sai aka kwararo aka nuho sultana ta Damagaram.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labaran tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labaran sun kasance, wanda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu.
Dangane da irin ci gaban da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, wanda wasu da yawa sun bayyana cewa ya dace a ce shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya fitar da wani ci gaba waɗanda za a yi alfahari da su a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai mutane da yawa sun bayyana cewa mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar mulki ne wanda ya dace a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kasance yana alfahari da shi kuma yana godewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin yadda yake ba da gudunmawa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Babu dare babu rana yana ba da gudunmawa don ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan waɗannan labarai a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan waɗannan labaran. To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.